Kin fi kowa sanin na fi kowa ƙaunar ki a duniya. Don Allah kada ki kassara min rayuwa, kada ki sa in rayu babu farin ciki na. Na san soyayya akwai zafi, don ni ma ita nake ɗawainiya da ita. Sai dai na san nawa da sauƙi akan naki. Don Allah ki yi haƙuri, ki daina damuwa, kada ciwon nan naki ya kashe min ki. Tana kawowa nan ta rushe da kuka. Wannan karan idanun Suhailat a buɗe yake. Ga dukkan alamu ta fara dawowa hayyacinta. ‘Yar uwata Yumna, ki daina damuwa, ina son ki yi ilimi, sannan kada ki sake ki yarda da wani namiji in ba mijinki ba, duk soyayyar da kike masa. Ni kam tuni na farka na koma ga Allah, kullum ibadan Allah kawai nake yi, na ƙara kusantar kaina ga Ubangijina, na san zai yafe min. Na yi kuskure a rayuwata, ban yi wasu Umma adalci ba. ‘Yar uwa, ya zan yi da wannan mugun butulcin da ɗa namiji ya yi min? Ya sa min muguwar cuta a cikin zuciyata. Wannan karon zuciyar Yumna ya gama tsananta da ɓacin rai, don haka ta yi ajiyar zuciya mai ƙarfi. Tana son yin magana amma ta rasa mai za ta ce, domin yadda take jin zuciyarta na ta farfasa idan za ta haɗu da saurayin Anty Suhailat. Komai zai iya faruwa. Karima ta kai mata dukan da ya katse mata dogon tunanin da take yi tana ɗagowa. Daga duk ƙawayenta suna zazzaune, a yayin da wasunsu suke kwance, kowa da abin da ya dame shi. Yumna ta yamutsa fuska ta ce, "Amma Kairi, baki da mutunci, duk faɗin ɗakin nan ke kaɗai kika isa ki yi min hakan in share ki, amma tunda na ga abin naki ci gaba yake yi, zan ɗauki mataki. Na sha gaya miki ban cika son ina tuna abubuwan da ya shafi yayata ba, kina katse ni." Karima ta yi murmushi, "To ki yi haƙuri Yumna, ba zan sake ba." Yumna ta kai wa katifa duka ta ce, "Kai Allah Kairi, ki kula da kanki. Ya kamata ki daina kiran sunan nan, kada ki ɓata min shiri na. Wallahi duk yadda nake da ke, idan kika sake kika ɓata min shiri sai na hallaka ki." Wannan karon ƙawayen sun fahimci ranta a ɓace yake, tunda har da hawaye a kwance a bisa kuncinta. Don haka Hadiza ta taso daga inda take kwance ta kwantar da ita a ƙafarta tana bata baki. Tuni ta rushe da kuka tana faɗin, "Wallahi sai na ɗauki fansa." Asma'u ta gyara kwanciyarta tana jin ranta na wani mugun zafi. Cewa zaki wallahi sai mun ɗauki fansa. Ya kamata ki rage wannan zazzafar tunanin. Kairi, ki ƙara gode wa Allah da kike da abubuwan ɗaukar fansa. Daidai nan kira ya shigo daga wayarta. Sunan Haris ta gani ɓaro-ɓaro a saman wayar. Dogon tsaki ta ja ta yi wurgi da wayar, domin har shi kansa haushinsa take ji. Islam ta yi saurin ɗauka tana dubawa ta ce, "Haba Kairi, ki ɗauka mana, Haris ne fa. Bai kamata idan kina cikin irin wannan halin ki dinga sanya Haris a ciki ba, don ban ga laifinsa ba." Radiya da ke karanta wani littafi wato Zuciya domin ya ƙara ɗauke mata kewa, ta ɗago jajayen idanunta, domin a duk lokacin da ta ga Yumna tana irin wannan kukan sai ta taya ta. Ta ce, "Ya kamata ki ɗauka, kada ki zauta shi, don kin san yadda ya haukace a kanki idan baki ɗauki wayarsa ba." Islam ta danna kore ta ƙara mata a kunne. "Hello, sanyin raina, kina lafiya?" Murmushi ya biyo bayan tambayarsa. Ta gyara muryarta ta ƙara narkar da muryar ta ce, "Baby, bani da lafiya fa." Jikin shi har ma yake yi wajen tambayar abin da ya same ta. "Zazzaɓi ne kawai, amma za mu yi waya anjima don bana jin yin dogon magana yanzu." Wayarsa ya bi da kallo a lokacin da ya fahimci Kairi ta kashe wayarta ne. Kwata-kwata bai ga laifinta ba, don daman baya ganin laifinta, ko da kuwa zaginsa za ta yi, bare kuma ita da kanta ta koyar da shi yadda zai so ta. Tana kashe wayar ta yi rigingine tana kallon 'yan ɗakin ɗaya bayan ɗaya. Ta lumshe idanunta ta kai kallonta ga Karima ta ce, "To lokaci ya yi fa da dukkanmu za mu fara ɗaukar mataki akan duk wanda ya aikata. Ko da yake ma har da wanda bai aikata ba, mu nan makarantar mu ɗaya, kun fi kowa sani na ba na son yawan ƙawaye, amma da na kula duk matsalar mu ɗaya ce, wato yaudara, sai in ji duk na watsar da makaman aiki na, duk da har yanzu babu wacce ta san sirrin da ke ɗauke da ɗan uwansa. Ina nufin ba ku san dalilin cewa zan ɗauki fansa ba, duk da har yanzu ban haɗu da mutumin ba, amma ina sa ran lokaci ya zo. Na gode wa Allah da ya yi mun surar ɗaukar hankali ta yadda zan yi gaggawar ɗaukar hankalin mai kallo na. Ke Islam, saurayinki fa wanda kika nuna min yana nan yana neman ki?"
Bindiga ce a jikinsa. A duk sanda ya haɗu da ke, sai dai a bamu gawarki. Idan ya so mu kuma mu ɗauki mataki daga baya, saboda kin sa ya rabu da matarsa. Ko ma dai me, ke ce kaɗai kika san wannan sirrin. Don haka me kuka ga ya dace a yi masa tun kafin ya ɗauke mana Islam? Karima ce ta fara magana. Ikon Allah, ashe ɗan iskan bai daina binta ba. Hadiza ta yi murmushi. A ganin ku zai daina binta ne? Ai tunda ita ce sila. To ina tabbatar miki shi ma yana son ya zama sanadin mutuwarsa. To ina tabbatar miki shi ma yana son ya zama sanadin mutuwarsa. Kowa ya huta. Asma'u ce ta ce, to ai ina ganin mafita yana gun Yumna, domin ke ce kika fi mu sanin sirrin komai akan hakan, don an fi taɓanki, kuma na tabbata yadda kike ƙaunar mu ba za ki taɓa ƙyale duk wanda ya yi mana kallon banza ba. Radiya ta yi murmushi ta ce, ai ina ganin kawai mu yanke hukunci kamar yadda wannan group ɗin mai taken Six Lovers ya saba aikatawa a duk sanda aka taɓo wani nasa. Yumna ta yi murmushi ta ce, hakan take Six Lovers. ‘Ya'yan baiwa, ku shirya, an jima da ƙarfe 8 za mu wuce gidana inda muke kwana a duk lokacin da muke da muhimmin abu. Gaskiya ne, duk wanda ya taɓo Six Lovers shi kansa a ranar ba zai iya barci ba. Mu je zuwa. Gaba ɗaya suka haɗa hannaye kamar yadda suka saba. Wannan take nasu shi suke nufi da ba za a taɓa rabuwa ba har sai an cimma buri. Daga nan Yumna ta wuce class ta bar su kowa yana abin da zai fishe shi kamar yadda suka tsara. Bayan sun isa gidan Yumna, kowacce ta ɗauki baƙaƙen kayanta ta sanya. Yumna ta wurga wa Islam bindiga ta ce, riƙe wannan bindigar, ita ce asalin mai kyau ɗin, sai ki bani na wajen naki. Ke kuma Radiya, ke ce za ki canza fuska ki sa wannan saboda hoton da za mu ɗauke shi da ke. Ina son ya faɗi siyasar da ya ƙwallafa rai. Za mu nuna masa duk wani abin da yake tunanin namiji zai yi, babu shakka macen ma za ta iya yi. Haka suka fito kamar yadda suka saba, wato su shiga motarsu. Babu inda suka wuce sai gidan Alhaji Sani mai neman takarar gwamna, mutumin da ya yi suna a gurin iya yaudarar 'yan mata kenan. To yau kuma sai gashi ya taɓo inda ba zai iya fita ba. Mu je zuwa. Dabara sosai suka yi kafin suka iya shiga gidan, wanda tuni ya rabu da matar da ya fi so saboda abin da Islam ta yi masa. Shi kaɗai ne a cikin ɗakinsa don har ya fara bacci. Yumna ita ce a gaba, sai dai ta sake yanayin fuskarta saboda idan har ta yadda ya gane ta, shi kenan ba za su iya cimma burinsu na gaba ba. Buga ƙofar ɗakinsa Yumna ta yi da ƙarfi wanda ya yi sanadiyar farkawarsa, sai dai bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen lalubo bindigarsa a ƙasan filo. Islam ta yi saurin sa ƙafarta ta buge hannun da ke ɗauke da bindigar. A razane ya kai kallonsa ga jerin 'yan matan, idanunsa ƙyar akan Islam. Tabbas ita ce wacce ya daɗe yana nema. Jikinsa na rawa ya miƙe da niyyar kai mata duka. Yumna ta kai masa azababban bugu a baki wanda ya sanadiyar fashewar bakinsa. Da sauri ya dafa bakinsa, jikinsa ya koma yana rawa. Da farko ya sha bindigar ƙarya ce, sai da ya ga sun harba ta sama sannan ya sake gigicewa. Islam, me kike nema kuma a guna bayan kin rusa min rayuwata? Yumna ta miƙo masa bindiga ta ce, a'a, babu abin da take nema a gunka, ta dai zo ne kawai ka kashe ta kamar yadda kake da muradi, mu kuma sai mu ɗauki gawarta mu koma da ita gidan iyayenta. Ko ya kuka ce, Six Lovers? Gaba ɗaya suka haɗa baki, haka ne Kairi, maganar ki dutse. Alhaji Sani ya juya bindigar hannunsa, jikinsa ya daina kyarma, yana ganin gara ya kashe ta ɗin, idan ya so sai ya yaƙi sauran matan masu taken Six Lovers. Don haka ya kai bindigarsa bisa goshinta yana wani malalacin murmushi. Islam, a dacen baya na soki soyayyar ƙarya, da na samu burin raina sai na rabu da ke, amma da yake baki da mutunci kuma ke mayya ce, kika ki daina bibiya ta, hasali ma kika bi ni har gidana, kika raba ni da matar da na fi so fiye da komai nawa. Waye ya faɗa maki idan namiji ya san mace tun a waje zai aure ta? Kin yi kuskuren amince mun. A yanzu kuma za ki sake yin kuskuren shiga gidana da kika yi a yau. Amma duk yadda ya so ya harba bindigar sai ta ƙi tashi. Ita ko Yumna ji take tamkar ita ake yaɓawa wannan baƙaƙen maganganun. Wasu siraran hawaye suka wanke mata fuska. Yanzu ashe haka aka mayar da 'yan mata, ko kuma in ce suka mayar da kansu. A zuciye Yumna ta shiga dukansa a yayin da sauran suka mara mata baya da ƙarfi ta ce, ya isa haka nan. Islam ta kara masa bindiga tana cewa, yau zan kawo ƙarshen barazana ta a duniya. Yau na zo da bindiga domin na dasa maka baƙin cikin da har abada ba za ka mance da shi ba. So nake Ka cire kayan jikinka ko kuma in yi maka kisan wulaƙanci. Jikinsa na rawa ya cire kayan jikinsa, daga shi sai gajeren wando. Ta kalli Radiya, ba sai ta yi magana ba ta san abin da take nufi, don haka ita ma ta haye kusa da shi tare da matsawa dab da shi tana dariya. Islam ta sake matsowa kusa da shi ta ce, "Malam Sani, dariya nake buƙatar gani a fuskarka, idan ba haka ba ka fi kowa sanin abin da zai biyo baya." Ai kafin ta rufe baki ya washe dukkan haƙoransa, wai shi a dole yana dariya. Hadiza ta dinga ɗaukar su hotuna yadda ya kamata. Sannan Karima ta matso dab da shi ta ce, "Muna yi maka albishir da kai da zama gwamna sai a lahira, domin tabbas abokin takararka ne zai ci, don dama shi ya fi dacewa da zama gwamnan jihar Kaduna, amma ba kai ba, sha sha sha." Yumna ta saki murmushi ta ce, "Kun san abin da yake cewa a zuciyarsa?" Gaba ɗaya suka zubo mata idanu domin jin ƙarin bayani. Ta sake yin murmushi ta ce, "Wai gobe zai turo mana 'yan iska, za mu sha mamakinsa. To bari ka ji, mu ɗin nan mun fi ƙarfin 'yan iska su kawo mana hari, ko waye su. Kada ka sake ka fara shiga huruminmu har sai ka fara bincikar ko mu su waye. Ba gargaɗi nake maka ba, a'a, shawara ce. Ku zo mu tafi. Gobe ma idan muka ji labarin ka yaudari wata, wallahi tallahi za mu dawo, amma dawowarmu ba za ta yi maka daɗi ba, domin kashe ka za mu yi, mu rage mugun iri a gari." Wannan karon Alhaji Sani ya gama amincewa 'yan matan nan ba mutane ba ne. Zai fi jin daɗi idan aka ce aljanu ne su. Kai tsaye Radiya ta sauko daga gadon tana murmushi, sannan suka yi gaba ko waiwaye babu. Jikinsa ya gama mutuwa murus, tsananin mamaki ya gama kama shi. Lalle Islam ta wuce duk wani tunaninsa. Yanzu ya zai yi da harkar siyasarsa, ya za a yi ya ga 'yan matan nan domin ya roƙe su su rufa masa asiri? Ya yarda zai janye siyasar, amma babban burinsa dai kada su ɓata masa suna. Idan har suka ɓata masa suna, shikenan, babu shi babu matarsa kenan. Domin daman tana mugun zarginsa. Bai san sanda ya rushe da kuka ba. Washe gari ya bazama neman su, sai dai babu su babu dalilin su. Neman duniyar nan ya yi musu. Ji kake shiru, wai malam ya ci shirwa. Bayan sati guda da faruwar wannan al'amari, ya ci karo da jaridar fuskarsa ɓaro-ɓaro, rungume da budurwa yana ƙyalƙyata dariya. A ranar kusan haukacewa ya yi, kafin ka ce kwabo, duniya ta ɗauka. Nan da nan 'yan jam'iyyarsu suka kira shi domin tattaunawa, amma abin haushi ya ma kasa magana. Dole suka haƙura suka ƙyale shi. Abin duniya ya taru ya yi wa Alhaji Sani yawa, sai yanzu yake mugun da na sani. Yau ina ranar yaudara, babu abin da ke firgita shi sama da yadda duniya ta karɓi abin da ya faru da muhimmanci, har ma wasunsu suka je gidan rediyo suna zuba surutai son ransu. Lallai 'yan matan nan sun gama da shi. Yana kwance a ɗaki yana fama da mugun zazzaɓi aka kawo masa sammaci daga kotun ƙoli.